Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke gayyato masu ruwa da tsaki, mu kuma tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Kuma mu ba baƙin mu dama domin sharhi da fashin baƙi. Manufar wannan shirin shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan maudu'in da yake gangaba kuma wanda ake tattaunawa. Muna nan cikin rikita-rikitar siyasar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma muna karɓar bakuncin mai magana da yawun ɗaya daga cikin wayanda suka nema takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Injiniya Ibrahim Shehu, wato Nasiru Adamu Zabarma, wanda aka fi sani da Ɗan Sisi. Yana wannan ɗakin, za mu tattauna akan abubuwan da suka jibanci sha'anin siyasar PDP, siyasar ubangidan shi Injiniya Ibrahim Shehu, da kuma matakan da suka ɗauka tun lokacin da aka gama zaɓukan fidda gwani, da makomar da yake kallon ma ita jam'iyyar ta PDP a jihar Zamfara, la'akari da ja'in jar da ake ta yi tsakanin ɓangaren su da ɓangaren shi Dr. Dauda Lawal, wanda ya zuwa yanzu shi aka ayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen a tsayawa ɗan takarar ita wannan kujera a zaɓukan shekara ta 2023. A Comrade, muna maka barka da shigowa a wannan shirin, ba baƙo hake ba.
Assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga kai tsaye cikin gundarin shirin. A recently, tun lokacin da jam'iyyar PDP ta gama zaɓukan fidda gwani, aka ji ire-iren mai gidanku Injiniya Ibrahim Shehu, su Malam Wadatau Madawaki da shi ɗayan Abubakar Hafiz sun yi lamo, ba a jin su, ba ka jin ɗure su, kuma ba su shiga ga abubuwan da suka jibanci harkokin jam'iyyar PDP. Mutane da dama suna son su san shin wai anya har yanzu ire-iren su Injiniya Ibrahim Shehu suna cikin jam'iyyar PDP, ko dai sun batta bayan abin da ya faru ya faru?
To, assalamu alaikum. Duk wanda zan yi magana a kan shi, wanda na sani, wanda na san matsayin da yake bisa gare shi, saura sun nema tare da shi. Ma'ana Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, zama na spokesperson ɗin shi. A Malam Anas, ita jam'iyya ba zai yiwu ba a ce don an kai ƙarshen zaɓen fitar da gwani, wai ba a shirya haɗaka ba, a zanna abu guda, a nemi menene hanyoyin da za a tabbatar da su waɗanda su ne za a yi nasara cikin zaɓe gare shi. Amma ita jam'iyya ta PDP a jihar Zamfara, zaɓen fitar da gwani da aka yi 25 ga watan Mayu, bayan an kammala shi, an samu kurakurai wurin gabatar da shi zaɓen. Sannan Dr. Lawal Dare da aka ayyana a matsayin wanda shi ya ci primary election na gwamna. Ni mai gidana Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau baya da case da shi, bai da problem da shi.
As a person.
As a person bai da problem da shi. Abinda mun ka kalubalanta abu kwara biyu ne. Na farko, electoral committee da aka turo daga Abuja under the leadership na Adamu Maina Waziri, wanda shi ya yi chairing committee din, da state EXCO na PDP a jihar Zamfara. Na farko, su kwamitin da suka zo sun yi violating ƙa'idodin da ya kamata a ce su an ka gudanar wurin wannan primary election.
Kamar me da me?
Na farko, a kowane kalar primary ne election na jam'iyya, ba irin PDP da take party ba tun 1999, ba irin PDP da ta riƙe Najeriya shekara 16 ba, ba irin PDP da adda people of prominent personalities cikinta ba, ko jam'iyyar da ba ta da kansila kwara ɗaya, Babu primary election da zaka conducting ba tare da kayi accredited na delegate ba, ka tantance su. Wannan shine jigon abun da ya sa muka ce to, ga mahanganmu tabbas akwai matsaloli. To, magana gada nika yi da kai, ƙaddarta a ce babu wata jayayya ta primary ɗin da aka yi, ba za a kai yau ba, ba a yi setting electoral committee, I mean campaign committee, wanda zai zagaya gunduma da gunduma, local government da local government, domin gabatar da ɗan takara da fitar da manufofin shi da alƙawulla da me za a yi da me za a yi da me za a yi.
Ai kaga lokaci bai ai ba a lifting ba.
Amma abun Ai ko da lokaci bai yi ba.
Sai 30, sai 30, sai 29 September.
sai sai 29 September, Malam Anas. Amma da a ce maka babu wata matsala wadda ba gaban kuliya muke ba daga yanzu, ai ya kamata kahin yanzu a ce an yi meeting wanda ya wuce kwara huɗu zuwa biyar ma, da shi wanda an ka ce shi ya ci kamar da an ka ayyana, Dr. Dauda Lawal Dare, da sauran waɗanda suka yi takara, sai su yi mubaya'a misali su ce sun bi in babu wata jayayya. To shi primary election ɗin kacokam mu muna ƙalubalanta tai saboda ta huskar shari'a, ba lauya nake ba, amma kamar yadda nake saurare da suke abubuwa, akwai ordinary violation of a constitution na jam'iyya ko kuma electoral guideline na party. To shi wannan da aka aikata a cikin jihar Zamfara ba ordinary violation ba ne, a'a, is gross violation. Abun ya ma hita hankali. Saboda shi zaɓen primary election ɗin kanshi cike yake da almundahana, cike yake da ra'ayi na wani, cike yake da saɓa ma dokoki. Bisa ga wannan gaba ne mu muka ga cewa bari mu bi mi doka ta ce. Ita dokan nan ta PDP, a bayan shi constitution ɗin da ke guiding ɗin jam'iyyar kanta, that is wanda aka yi amending 2017, akwai electoral, I mean election guideline.
Electoral guideline.
Electoral guideline na ita jam'iyyar, ba na ƙasa gabaki ɗaya ba.
Na gane.
Wanda yake peji na 25, sakin layi na G da H, ya ce duk ɗan takarar da ya ga bai gamsu da abin da an ka yi ba, yana da dama ya gabatar da ƙorafi ne gaban appeal committee da uwar jam'iyya za ta tura kowane jiha.
To ba a yi ba.
Wanda mun aikatar da haka ƙasa ga awa 24, ƙarfe 9 da ƙiƙoƙi muka kai musu complaint ɗin. Amma saboda wasu matsaloli da ba mu san inda sun kai to ba, ra'ayi ne, mi ya biyo baya, mi an ka shirya, an ka ƙi ɗaukan mataki, har an ka kai gab da cewa inda ba mu je kotu ba, to da mun cimma ƙaddara abin da ake kira out of time. To mun je kotu. Kotu tana nan tana zama, ban iya shiga gabanta, ban san mi shari'a ka iya yi ba ƙarshen hukuncin ta, yadda ban san yadda Allah ya tsara abin da zai faru ga ƙasar nan ba in the next one minute. To bisa ga wannan ne zan iya tabbata maka babu hurumi ga yanzu wanda za mu ce a'a, bari mu zo mu haɗa mu ci gaba da abubuwan nan kamar uwar jam'iyya kwara guda.
To yanzu kuna nan cikin jam'iyyar PDP ko kun hita? Shine tambaya.
Eh to, Malam Anas, Malam Anas, bari in yi maganar mai gidana.
Misali, yi maganar mai gidanka. Ka san saura ba. Eh. Saboda ba wanda ya ji shi kuma bai shiga kowace irin mu'amala ta jam'iyya.
Ina zuwa, ina zuwa Malam Anas, in kana maganar muna nan, abun gane da aka ce ma mutu ka raba, don mu ba mu taɓa barin jam'iyya don wani ba. Ciki muke tsundum kacokam cikin PDP.
To amma me yasa ba ku shiga abubuwan tarukan da jam'iyyar PDP kai?
Ga hujjoji, Ga hujjoji na faɗa maka, tun da jagorancin da ya gabata kafin yanzu muna jayayya da shi, to kana zuwa ka shiga taro ga abin da kake jayayya da shi?
Eh to, amma ai PDP, it belongs to all of you.
Even Even if conditional clause, it belongs to all of us.
Tunda kuna jayayya.
If muna da wani ƙaiƙayi wanda ba mu da gamsuwa, ba mu da natsuwa da jagorancin nan, babu hurumi, Malam Anas, mu shiga cikin.
To amma shari'a, don kana shari'a ko kuma kana wata jayayya a cikin jam'iyya yana hana kai ma jam'iyya hidima?
Daga ran da an ka ƙara primary election zuwa yau, babu wani official abu ma wanda an ka ce an tashi yi a ba mu a rubuce a gayyace mu.
Daga jam'iyya ko ɗan takara.
Akwai Akwai mutumin banza guda biyu ga harkar rayuwa ga baki ɗaya.
Misali.
Na farko, wanda ba a gayyata hidima ba ya tafi. Duk an ka ce kai ba a gayyace ka hidima ba ka tahi, to tabbas ka zama mutumin banza. Don ba da kai an kai ba, ba a shirya yi da kai ba, ba ka da hurumin zuwa wurin nan, ba buƙatar ka aka yi ba, ka ɗauki kanka ka kai wurin nan, to Kaga ba za mu zama mutanen banza ba, saboda da kamalar mu da mutuncin mu da shirin nema muke ta neman wannan kujera da muke fafutukarta tun 2007, ba yau ne muka fara.
To shine yanzu jam'iyya da ɗan takara ba wanda taɓa neman ku tun da aka gama zaɓe?
Ko ɗaya, ko ɗaya. Saboda in za a neme mu, misali, in ba a ba shi mai gida na Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye ba takardar gayyata kai tsaye, to takan iya biyowa ta hannuna ni da ke magana da yawun bakin shi. To babu guda da ta faru. Ba a gayyace shi ba ta takarda a rubuce, ba a gayyace shi ba ta kiran waya, ba a gayyace shi ba ta text message, ba a gayyace shi ba ta kowace irin, I mean, kowane irin platform na sadarwa, babu inda aka gayyace shi. Haka ni ba a bi ta gehe na ba aka ce ana gayyata ta yi sabga. To in ko sun yi sabga mai tin daga ran da an kai primary zuwa yau, ina tabbata maka babu ran da za mu je.
Kuma kuna cikin PDP bakwai ta?
Tabbas, ba inda za mu.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki. Super injin oil yana sa ƙarfin injin. Boxer Super Oil da kai shi ne na.
To yanzu recently an samu canjin shugabanci a ba biyo bayan wasu abubuwa da suka bijiro, an cimma wata matsaya. Mahukunta ita jam'iyyar sun umarci shi shugaban jam'iyyar, wanda ya kamin lokacin ɗan takara ne na kujerar sanata, ya rubuta takardar resignation ya ajiye. Haka sakataren jam'iyyar Faruk Ahmad Shatiman Rijiya shi ma umarce shi ya ajiye. Kamin ma a kai ga wannan, mataimakin shugaban jam'iyya Professor Kabiru Jabaka ya yi gaba. So a yanzu ga dai wasu sababbin shugabanni nan an saka ma jam'iyyar. A meye sharhin da za ku yi game da wannan change of leadership da an kai a jam'iyyar PDP?
To Malam Anas, mu tun farko ga duk abin da ma inda an ka hito. Ɗaya daga cikin abin da muke jayayya shine muna challenging shi leadership din na jam'iyya. So su masu rawa da tsaki ga ita jam'iyyar a jihar Zamfara maybe sun auna bisa ga skelin adalci, suka ga cewa tabbas ya kamata a samu canjin jagoranci. Because abu biyu ne zuwa uku, Malam Anas. Na farko, akwai ciyamomi na jiha, akwai ɗai da ya hito takara aka tsaye da shi running mate na ɗan takarar gwamna, yana state party chairman, deliberately ya ɗauki takarda da biro ya rubuta ya ce na aje mukamina. Because baka haɗa manyan abubuwa guda biyu concurrently, kana chairman na jiha sannan kuma a ce kai ɗan takara ne.
Sashe na 48 na kundin tsarin ku ya yi bayani.
Ya yi bayani.
Ba ka iya ɗaukan matsayi.
Matsayi biyu. To bisa ga wannan suka ɗauki wannan mataki. Sannan abu na biyu shine a mu abin da za mu iya cewa ga wannan jagoranci da aka canza zai zo kamar haka. Na farko, in aka canza leadership, kamar shi wanda a state chairman din na yanzu wanda an ka ba, Ahmad Coach, is a PhD holder, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Because in aka ce mutum shi PhD gare shi, to tana iya amfani, tana iya ƙin amfani. Saboda PhD zama na philosopher ya kamata ya kasance yana da parameters na solving matsaloli. Zama na philosopher ya kamata a ce yana da charismatic, what they call it, Charisma, sorry, na leadership, wanda in ya hito one ka tabbatar da shugaba ne wanda zai kasance yana da tolerance, wanda zai kasance yana da patient, wanda zai kasance zai ka ɗauki kowa bai ɗaya ba tare da nuna bambancin wanga shi an wanga ba.
Yana da charisma.
So har in ya yi applying PhD ɗin da yake riƙe da ita, to tabbas za a iya samun ci gaba ga jagoranci na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Saɓanin haka kuma, in ya kauce ma waɗannan abubuwa, to abin zai yi muni fiye da tunaninka.
To amma yanzu ya kake kallon makoma irin su Faruku Shettima Rijiya, wanda kamin ma nan akwai rikicin da ake yi da shi cewa 'yan mazaɓar shi sun kore shi, kuma sai ga wannan hukunci? Mutane na ganin me yasa ba za ku nemi a baku a sahale muku a jam'iyyance ku yi mini convention domin a sake zaɓen wayan shugabannin bisa sai kawai kun ka naɗa? Shin dokar ku ta yadda ku yi naɗi?
Eh, ai in ka yi maganar naɗi, ni yanzu misali, maganar da nika yi da kai, Malam Anas, ba ina magana ba ne a zaman EXCO na party.
A na yadda.
Yawwa.
Ina jam'iyya kake.
Sannan Banda hurumi na cewa ga yadda za a yi. In an saba ma doka, mini convention zai iya yiwa. Consensus Reaching agreement, a yi tabling issues. In kowa da kowa ya aminta da haka.
Amma dokar PDP ta yarda da wannan?
Eh?
Dokar PDP ta yarda idan aka samu gap, babu shugaban jam'iyya, ba mataimaki, ba sakatare, to naɗi ya kamata a yi ko mini convention?
A mini convention abin da doka ta ce.
To sai mun kaga kun yi naɗi.
Sai kun kaga sun yi naɗi.
A kai ɗan PDP ne.
Ni ɗan PDP ne ta gehen mai gidana da ya fito takara.
Baka hidda kanka ciki. Ko ta ina dai ka hito PDP haka.
Iya.
To sai mun kaga kun yi naɗi, maimakon ku yi maybe ku ɗauki matakin yin mini convention, a dawo da wa'annan delegate ɗin su je su zaɓi wa'anga su cike gurabu.
Ko ina da hurumin sanin haka nan, kalmar nan ta masu shari'a, ba ni da locus standi, ban iya cewa a yi ko kada.
Amma ai ɗan jam'iyya ya fi mai mukami a jam'iyya ma matsayi.
Inda ɗan jam'iyya ya fi. Inda an mutunta mu, muna ɗaya daga cikin waɗanda aka mayar tamkar daga sama mun ka faɗo cikin jam'iyyar. Waɗannan na cikin dalilai, Malam Anas, nan hurumin abin da yasa ba zan buɗe abubuwan da ke nan ba. Ba ka riga malam masallaci.
No, ba ai ba maganar shari'a muke ba, maganar dai shugabanci muke yi.
Yawa, so kaga maganar yanzu inda an daraja mu, an mutunta mu tun inda an ka fito, ai da za a ɗauki wanga matakin, inda ma an ka baro kyau tun wurin haihuwa, da za a ɗauki wannan matakin, ai duk masu ruwa da tsaki, 'yan takara guda uku da sun ka fito, da shi Dr. Dauda Lawal Dare da an ka ayyana bisa ga gaba cewa shi ya ci primary election, da Hafiz da ake yana cikin waɗanda suka nema, da mai gida na Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau. You understand? Da kowane irin key stakeholders, da Malam Wadatau Madawaki.
Da Malam Wadatau kuma.
Ya kamata a ce an je round table, an yi tabling issues ɗin nan, an ce okay, an kai ƙarshe, chairman na jam'iyya zai bari kowa sai a putting hand on decks, mi an naka, mi an naka, mi an naka. Akwai lokacin da in aka yi reaching agreement unanimously, to don an ɗan yi kauce ma shi abin da constitution ya ce, maybe ana tunanin lokaci ba zai bayar ba, bai isa a ce a kira mini convention, amma unanimously an yarda cewa ga wanda zai zama chairman.
Ai Mini convention can be by way of ratification, ko hannu ka daga an Ina so ka gane.
Simple. Eh, this is what I'm
Amma cewa ko an dan ita doka ba ta da dan.
To a yi shi yadda ya kamata. Na fahimta da wannan.
To yanzu ina so mu je tambaya ta gaba. Kun kasa fitowa ku zafafa siyasar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Mutane suna ganin da an ka gama wannan zaɓukan, dukkanin 'yan takarkarin ku mataki daban-daban kowa ya lamu. Ba a motsa, unlike nan da can zaka ga waɗanda suna 'yan abubuwa, ku dai an ji ku ce da ku da ka jayayyar da waɗanda an ka ce sun ci, ba a tallar jam'iyyar nan. Wai miye matsala?
To abin da ke matsala abu guda ne, Malam Anas. Kamar nan cikin jihar Zamfara, saɓanin sauran jihohi, akwai kalma guda da aka amfani da ita wadda ta ƙunshi abubuwa da dama waɗanda adda illa ga rayuwa. Da an yunkura an ka taɓa ka da nan zuwa can, sai ka ji mutum ya ce ya watsa ruwa ya yi wanka. So in ka duba 'yan takarar State House of Rep, sorry, kwara shida, gaba ɗai originally Shidda, shidda.
Shida ko bakwai? Ok, shidda. Tun da shi gudan bai da ita ba da.
Guda bai fita ba, shi ɗaya a standing wanda ya yi tsaye cikin jam'iyyar So originally in ka duba 'yan PDP ne, PDP ta ba su mandate, bisa ga victory ɗin PDP suke.
Na gane.
Amma bisa ga wasu dalilai da suka gitta, suka bi ra'ayin wanda a jagora gare su, captain of the ship, His Excellency, da ya ce ya koma, suka aminta suka bi shi. To ga bayanan da ke yawo ga kafa sada zumunta, Waɗanda ba a tantance ba, waɗanda babu yaƙini cewa i aka yayi koko a'a akwai matsala, cewa akwai alƙawullan cewa tabbas zai ban musu takarar kujerunsu.
Waɗanda ba a tantance ba. Shi ne.
To da aka je ga bagire na sulhu, sun kaga sun rasa, suka sake dawowa nan cikin jam'iyyar PDP, aka ba su ticket. So kaga huska biyu ce, suna PDP sun koma can, sun sake dawowa. So they are new one, riƙe suke da mukaman local government biyu ko wani cikin su a rep suke, serving members ne.
Na.
So in ka auna, kila akwai ongoing dividend of democracy da suke rabawa ga nasu constituency, unknown to me, because ni I'm not a party to it. Amma gaskiyar magana shine kwancin da suka koma suka yi a Abuja yana da a lot of matsaloli tattare da shi. Why? Because yanzu sallah aka yi aka kare, azumi aka yi aka kare. Ko ba komi ya kamata a ce kowa ya ce, okay, ward nawa a under constituency ɗina, tunda na canza sheka yanzu Ba waɗancan 'yan jam'iyyar da na baro ya kamata in hidima ba, a'a, waɗanga da na iske, sai kuma wanda ya ga cewa da ni baro ni ce na dawo PDP ya biyo ni, shi ma sai ya zo ya yi shi. Ba a kallon gawa ba hawaye. Maganar gaskiya, akwai a lot of illoli. Rep, in ka ci ka wakilci local government kwara biyu, bayan abubuwan da an naka da wani allowances ɗinka da nami da nami, specifically akwai kuɗin constituency waɗanda yake ka san haƙƙin mutanen da sun ka zaɓe ka ne, ita what they call it, majalisa ta baka domin ka dawo. To ana karkatawa. Ƙa'ida ya kamata a ce ya shafi kowa da kowa regardless of political party, amma saboda ra'ayi na siyasa akan ɗan bankara, sai mutum ya ba da hihiko ga 'yan jam'iyya tai, ya ce bari ya musu. To kacokam kowa ya yi ɗib cikinsu. Abinda ban sani ba, shin jiran suka yi sai an busa bigila sannan su dawo su ce lokacin za su nemi jama'a? Shin aje kuɗi sun kai vote buying za a yi ko menene? Amma ya kamata su zo su rungumi jama'a ga baki ɗaya tun yanzu, mutum ya fara jin daushin su, jiki shi gogi jiki, ya kuma auna nauyi ne, saboda bai yiwuwa ka tare Abuja ka ce a'a, sai lokaci yayi sannan za ka dawo 29 ko 30 ga wata da aka ce za a fara campaign. In ka auna daga wannan lokaci zuwa lokacin da za a zaɓi, lokaci ƙwararre ne. Sannan akwai matsala mai nauyi ga harkar siyasar Najeriya bana, kuma ni ina kira da babban murya ga su waɗanga da adda ticket na takara a cikin jam'iyyar. One, ya kamata su gano cewa gwamnati mai ci yanzu ita za su fuskanta. You know? Two, ya kamata su gano sabon Electoral Act as amended na 2022 ya canza akalar siyasar ƙasa ga baki ɗai. Babu single room yanzu da an ka rage na rage ka tai ka daidaita da wanda zai jefa maka ƙuri'a. To baka daidaita da shi ba tun yanzu, a'a, sai an kawo gabar da zaka bashi. In ka yi latti, wannan da kake jayayya da shi ya daɗe shi na mai welfare, kaga akwai matsala. Ƙaramin misali da zan baka nan shine kamar a ce akwai Fatima, Kabiru na neman ta, Ibrahim na neman ta, Alhassan na neman ta. Kabiru bai zuwa wurinta sai ƙarshen wata, amma yana mata hidima isassa in ya zo. Ibrahim haka, Alhassan shi kuma kullun ko yana da abun bata ko bai da abun bata, ya kira ta ga waya ya tai in person. Kahin ka ankara, in waɗanga biyu sun yi wancan ƙarhi da kuɗi da wani personality ma, wanga da ka bata close marking kullun, before you know it zai yi arresting mind ɗinta, zai wuce da ita. Don haka ita siyasa tana magana ka kula da mutum, ka kyautata mishi, ka mutunta shi, ka riƙa shi, ba sai lokacin da zaka buƙaci ƙuri'a ta ba sannan ka zo gaggagga, bale irin wagga yanzu da an ka zo electronic voting ne, ka jefa ka
Ka hito da sabon ma'auni, ma'aunin Fatima kenan.
Yawa.
Ka aza siyasa ga ma'aunin Fatima ka
Yawa.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shimfiɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin da muke magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma muddin aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma yan biyan haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa
Suna wanda kuka tura haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya a jihar Zamfara. Shikenan, kana ji? Shikenan. In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba, mutum uku ɗin da ya ce mutum uku, to ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce, wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi? So muna tattaunawa sosai. Babu, suna zuwa ofis na, yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Na'am. Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahoo yahoo wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni. Kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana, ai kalimar yahoo yahoo da ya da ita, ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din Ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zargi.
Amma da yadda members na NEC da NWC.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee.
To su jayayyar su shi ne ma Ba ya tuntuɓa da ya abin da ya
suka zauna. Ina zo, ai sai da, a'a, ai ba wai illegal ya zo ya yi abin ba, legally ya yi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo batu da gudu shi ka shigo da su da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa, Mashema da
ke diba ka yi diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano ga level ɗin irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba, kowane akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wannan.
Wato in shi, wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba sai ta aikata, sannan abin ta gani cewa abin da
ya Hausance bisa kan mai tsotse an dace.
Bisa kan mai tsotse. Bisa kan mai tsotse.
To yanzu abin da za mu cewa shine, to a jam'iyyance idan aka ce kamin yanzu wanga sauyin da za a yi ba mu san me zai canza ba, ko a cikin duniyar da shugabancin jam'iyyar ma bai tsaya a cikin jiha ba, aka gan shi, aka raya siyasa, aka buɗe hedikwatar jam'iyya, al'amurra suna yi suna dawowa, ballantana a ce su 'yan takara su dawo. To shi yanzu ya za a samu a zama connected to mutane?
Ma'ana 'yan takara.
'Yan takara, i mana, su muke magana.
Su zama connected.
Yes.
Ai magana connected, Malam Anas. Sai dai ya zama kamar we will repeat abin da muka faɗi, sai in ƙara wasu abubuwa saman shi.
Ah, to.
Yawa, ai magana Ai babu connection ɗin for now.
Yanzu kana nufin babu connection ɗin?
Magana gaskiya ba su shirya ba. Magana gaskiya, in sun shirya sai su canza akala abubuwan nan, amma ga yanzu wanga iska mai kaɗawa ba su shirya ba, because kamata ya yi da a ce babu wanga lingering litigation between 'yan takarar gwamna. Misali, kaga sauran reps, Senate, State Assembly members, you understand? I don't think akwai wani existing court case wanda za a ce akwai shi ƙasa.
Babu.
To sai wannan, to da a ce an ƙara waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai a zo a yi networking juna, ga ɗan takarar gwamna tsayayye, ga na senator nan West, ga Central, ga East, you know, ga what they call it, Rep Gusau Tsafe, ga Rep Gumi Bukkuyum, ga Rep Shinkafi Zurmi, all this is. So before you know it, they can form an umbrella na gabaki ɗai, okay, ga inda mun ka tsaya, how can we reach mutanenmu in our various constituency, polling unit by polling unit, ya za mu yi abubuwan nan, ward by ward, ya za mu yi abubuwan nan, ya za mu fitar da abubuwa da mafita gare mu waɗanda za mu iya cin zaɓe tun daga gwamna har ƙasa, saboda an sa goruba ga hannun kuturu sai an shirya.
To amma yanzu idan yanzu misali kalamai ire-iren naku in suka neme ku da suna a zo a yi sulhu domin a ƙulla tahiyar ga, me matsayin ku?
Sulhu?
Yes, kamar misali, ai dole ne ana agree kuma a, sorry, ana disagree kuma a dawo a agree. Tahi yanzu akwai jayayya, idan suka neme ku ba ma tare da a aje maganar shari'a ku, ku zo a ci gaba da tahiyar.
Shin wai suwa? Be specific.
Su waɗanda aka jayayyar da su, ai ɓangarora daban-daban ne. Mu ɗauki yanzu shi ɓangaren shi Dr. Dauda, misali, shi da yanzu aka ayyana ya samu tikiti na takara, sai su neme ku cewa ku zo ku ba da gudunmuwa a kalli ita PDP a aje maganar 'yan takara. Me matsayin ku?
To bari mu koma yanzu kafin mu hita cikin wanga bagiran. Mu koma ga maganar annabin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zan iya tunawa ga bayanin malamai, akwai wanda ya je wurin shi ya nemi ya mishi wa'azi. Kalmar da ya fito ya ce, "La tagadab."
Kada kai fushi.
Ya yi claiming mutumin tamkar bai ji ba. Ya ce, "Manzo Allah, na zo ne ka min wa'azi." Ya ce, "La tagadab." Sai da ya faɗi so uku. Sai ya koma ya tabbatar da abin da ake nufi, in an maka abu kada ka yi fushi. Amma the same addinin musulunci wanda muke bisa gare shi, wanda shi an majority nan inda muke, Kuma duk gaba ɗaya 'yan takarar ga musulmi ne. La tagadab can be applicable to you for the first time, kuma in kai haƙuri zaka cimma nasara. La tagadab can be applicable to you for the second time, in kai haƙuri zaka cimma nasara. La tagadab can be applicable to you for the third time, in ma ya kai mataki na huɗu, na biyar. Amma an ce in an kai wani bagire, waɗannan da ka cewa ka yi haƙuri su ya kamata su riƙa maka ka bi haƙƙinka. Tun 2007 aka cutar mu a cikin jam'iyya.
Tun 2007?
Tun 2007.
Kuma hankurin aka baku?
Kuma the same hankurin. To ina ganin in za mu bi koyi na shari'a yanzu, mun yi hankurin 2007.
Kun yi na 2011.
Mun yi na 2011, mun yi na 2015.
Kun yi 19.
Mun yi 2019 da mun kai shari'a har Supreme Court. The same jam'iyya, so huɗu kenan. Kuma daga ƙarshe aka kira mu aka ce mu dawo jam'iyyar nan tun kafin shi wanga da an ka ayyana, Dr. Dauda Lawal Dare, yana tare da jam'iyyar APC su Dr. Abdulaziz Yari, former governor na Zamfara State. Aka kira mu cewa ku dawo jam'iyyar PDP. Muka je muka halarci convention, muka dawo muka ci gaba da hidima da jam'iyya. Wani zonal meeting da za a yi, wani mi, duk abin da jam'iyya ta tashi mu yi participating, abun hannunmu mu bayar. Sai da aka zo ganga aka sake maimaita mana ma abin da ya himunan abubuwan da aka yi mana 2007. To yanzu ga koyarwa ta addinin Musulunci, la tagadab ta hau mu so huɗu ko biyar. Shin za mu bi waɗannan da ya kamata da sun ka ce mu yi hankuri, ya kamata, sorry, su ya kamata su taimaka mana mu bi haƙƙin mu, ko a'a? In sulhu alheri ne, wallahi I'm not disputing haka an ka faɗi addinci. Shi ko biɗa haƙƙi wa.
Shi ma halak ne. To yanzu a naka ra'ayi, kamin mu ji akalar shirin ga, wace mahita kake kallon, wace makoma kake kallon ma PDP da wa'yan rikita a jihar Zamfara? Kuma muna tunkarar zaɓe, kuma kuna tunkarar jam'iyya mai gwamnati. Kuma jam'iyyar ma da wasu suke cewa akwai abin da suke kira desperate incumbency.
Mafita.
To.
Mafita za ta faru kamar haka.
To.
Na farko, justice should be done.
Adalci.
Na biyu, a ebe ra'ayi.
To wani irin adalci kuka son a yi?
Adalci.
Kan ce adalci, ai magana ce mai yawa.
Adalci yana da huskoki daban-daban. Maybe in Adalcin da muka buƙata a yi shine har in muna da haƙƙi, a ba mu haƙƙi.
Wani adalci kuke so a muku?
Wannan shine. Na biyu, a dubi jam'iyya ta huskoki kamar haka. A ebe ra'ayi na cewa wanga na san shi, ko kuma wanga shi zan yi ma, ko kuma wanga shi zan yi ma. A'a, who is due and entitled ga abu, a tsaya a yi shi. Na uku, a fitar da yunƙurin abu kamar haka: zama Abuja ya ƙare, lokaci ya yi a dawo cikin jihar Zamfara. Misali, waɗanda ke takarar reps ɗin nan gaba ɗaya serving members ne. Don haka ni, left to me, babu amfanin zaman su Abuja.
To amma abin da an ka tura su ai ba su gama ba.
Ka fahimce ni, ma'ana su te can su yi zaman durwa ba a shigo ba. 80% ɗinsu out of 6 ɗin ga sallah ma ba su shigo ba, balle su yi mutane hidima. Oh, let me say 40, because I witnessed, na ga na Maru Bungudu.
Na Gumi ma.
Na ga na Gumi, wanda yake in ka auna ma ga scaling adalci, duk cikin waɗanda an kai, na Gumi yana da higher test ga constituency ɗin shi. Mu koma ma Allah. Because na kalli wata primary da shi ya gina ta, rabban da in ga kalar structure.
Ta injiniya ne.
You know, amma wai ga wannan structure.
Shi ne injiniya ne, so baka mamaki.
Eh?
Misali, injiniya ne.
Eh, wai nace in ga wannan structure. Wallahi tallahi, Malam Anas, rabban da in ga wannan structure tun karatun da na yi UK. Beyond your expectation. You need to go and see to what standard ya ba wannan, what they call it, gina wannan primary school ɗin. So if ana samun mutane of this kind, ya kamata ma ka ebe political interest, ka tsaya ka fuskanci alƙiblar gaskiya. Hasara da rashin irin shi akwai matsala. Because material abu wanda za ka zo ka yi shi, you know, in cash, ka ce ka ɗauki kuɗi ka bayar, ka yi mi, ka yi mi, a'a. Established abun da will be in use ga mutanenka yanzu.
For generation
for generation, because in ka duba abun is revolving.
Ko bayan mun wuce, wasu za su zo.
Ƙwarai ko.
To yanzu in ba a ɗauki waɗanga matakai ba tun yanzu, to ina za mu? To ni, left to me, I give a mark of honor and respect ga memba ɗin nan na Gumi Bukkuyum in person. Ban taɓa gani ne ba, bai sanni ba, saboda ni matsala ta mai nauyi guda, jam'iyya tahiya ta siyasa da komi, in ka ebe Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, ban san kowa ba.
Kuma shi haka.
Forever.
To, masu kallon mu, nan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi da Nasiru Adamu Zabarma, mai magana da yawun Injiniya Ibrahim Shehu, ɗaya daga cikin wanda suka nema takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Kwamran, muna godiya da ka samu dama muka yi wa ga tattaunawa domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan al'amuran ko kuma halin da ake ciki a cikin jam'iyyar ku ta PDP. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku ne, Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.